To fa, wannan shine labarin da yake trending a duk duniya a halin yanzu. Domin kuwa kotun duniya ta umarci da a danƙe mata Benjamin Netanyahu, wato shugaban ƙasar Israel. Sannan kuma ta ɗaya ɓangaren, gwamnatin ƙasar Finland ta ba da umarnin da a danƙe mata Simon Ekpa, wanda ke jagorancin 'yan Biafra, ɓacin da aka danƙe Nnamdi Kanu. Kan take ce muku ma dai labari na yawo da cewa fa Najeriya za a sambaɗo shi kamar yadda aka sambaɗo ogan shi. Ban da na farko, babbar kotun duniya fa ta umarci da a danƙe mata kawai a arresting ɗin Benjamin Netanyahu duk inda aka gan shi. Babbar kotun ta tabbatar da cewa fa tana zargin Benjamin Netanyahu da laifukan yaƙi. Laifukan sun haɗa amfani da yunwa a matsayin makamin yaƙi, cin zarafin 'yan adam ta hanyar kisa da sauransu. Ofis ɗin Benjamin Netanyahu tuni sun yi fatali da wannan doka da aka yi ta kama, a inda suka ce shirme ne da kuma tsanar da aka yi wa Yahudawa. To mu koma ta ɓangaren Simon Ekpa, wanda ke jagorantar 'yan Biafra ta Najeriya. Halin yanzu yana can a danƙe a bisa laifin da ake masa na tayar da ta'addanci a ƙasar Najeriya. Gwamnatin ƙasar Finland suna tuhumar shi da laifin tunzura mutane a fito a tayar da hatsaniya. Sannan kuma ta ɗaya ɓangaren ana zargin shi da ɗaukar nauyin 'yan ta'adda. To duba da cewa an taɓa detaining ɗin shi a 2023 fa da laifin damfara, kuma daga baya aka sake shi ɓacin lokaci kaɗan, wasu mutane suna ganin cewa fa wannan ma fa za a iya sakarsa. Amma fa labarin da ke ƙasa shine fa rundunar sojoji na Najeriya fa sun ce za a sambaɗo shi a wantsalo shi Najeriya ne fa, kamar da Sahara Reporters suka rawaito. To Allah subhanahu wa ta'ala ya jiyar da mu alheri.